Tashiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta, za a kalli labaran Matashiya TV ga kanusu. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin karanto taken Najeriya a duk inda za a fara wani taro a ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta bayar da umarnin kamo malamin Idris Dutsen Tanshi ruwa a Jallo. Ƙungiyar Nasiru Islam ta gargaɗi gwamnatin ƙasar da ta shawo matsalar yunwa ko kuma a ƙara shiga barazanar zaman lafiya a ƙasar. Gwamnoni sun shirya don tunkarar shugaban ƙasa da wasu dabaru don samun raguwar farashi a ƙasar. Kanin labaran kenan kalla, yanzu zan karanto cikakkun su. Suna na Haibala Fagi. A yau muna Juma'a 28 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. Ga labarai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarni ga dukkan al'ummar ƙasa Najeriya da su dinga karanta taken Najeriya a duk inda za a gudanar da taro. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce duk inda za a yi wani taro na gwamnati da na sauran al'umma a karanta taken Najeriya. Mai magana da yawun shugaban ta fannin yada labarai a ɓangaren harkokin labarai Ajuri Ngelale ne ya bayyana haka a jiya Alhamis. Shugaban ya ce ya bayar da umarni ne domin kasancewar taken Najeriya yana faɗa wa 'yan ƙasar wasu alƙawarruka da biyayya ga ƙasa da kuma kishinta. Bola Ahmed Tinubu ya ce ya wajabta a karanto taken Najeriya zai juya da yawa daga cikin tunanin 'yan ƙasar domin su yi biyayya da kuma kishi tare da ɗabbaka al'adun ƙasar Hausa. Wannan na zuwa ne a yayin da abubuwa a ƙasar ke ƙara zama koma baya a idan duniya, sannan ake ci gaba da shiga matsin da kunci da shiga a ɓangarori da dama a ƙasa Najeriya. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta bayar da cigiyar kamo malamin addinin Musulunci wato Dr. Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi duk inda aka gan shi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Bauchi ne ya bayar da umarnin cikin wata sanarwa a jiya Alhamis a cikin wata saƙon takarda. Cikin bayanan da kwamishinan ya ce dukkan inda aka ga Malam Idris Dutsen Tanshi a kamo shi domin a gurfanar da shi a gaban kuliya. Sannan a sanarwar da take yawo a kafar sadarwa ta yanar gizo ta malamin ta siffanta malamin a duk irin siffarsa da kuma yadda za a gane Dutsen Tanshi. Malam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi shahararren malami ne da ke da'awa a tsarin Ahlus Sunna a ƙasa Najeriya. A baya malamin yayin da yake tafsirin azumin watan Ramadan ya faɗi wata kalma yayin bayanin aya ta 5 a cikin suratu Fatiha. Malamin ya bayyana cewa baya neman taimakon kowa sai Allah a idan aka shiga matsala. Sai dai wannan furcin ake zargin ya jawo wa malamin gurfana a gaban kuliya, inda ya je gidan gyaran hali. Daga baya aka bayar da belinsa bisa wasu sharuɗa. Bayan kasa cika sharuɗan, kotu ta nemi a kama Malam Idris Dutsen Tanshi, sai aka neme shi aka rasa bayan ya bayyana cewa zai yi hijira a wani wuri na daban. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa 'yan Najeriya su koyi da 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles wajen yi wa kai fata mai kyau. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan ƙasar su dinga yi wa kyakkyawar lafazi ga ƙasar domin ci gabanta. Tinubu ya bayyana haka ne a jiya bayan mako 2 da ya dawo daga ƙasar Faransa. A jiya Alhamis ne dai Tinubu ya bayyana cewa 'yan Najeriya ya kamata su dinga faɗin alkhairi daga bakunansu. Shugaban yana bayyana haka ne a lokacin da yake kaddamar da gidaje 312 a birnin tarayyar Najeriya Abuja a ƙudurinsa na kawo wa ƙasar babban tsare-tsare. Sai dai a lokacin da yake bayani, shugaba ya ce Najeriya ƙasa ce da ta samu 'ya'yanta da take son 'ya'yanta a kowane lokaci. Sannan ya ce fata na gari ne Najeriya za ta iya cimma muradanta. Ƙasa Najeriya dai na ci gaba da shiga rudani a fannin tsaro, musamman ya zuwa yanzu ana yi fama da yunwa. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya bibiyar mu a shafukan mu na YouTube, Instagram, Da kuma Twitter @'yanmatashiya, sai kuma bayyana mana ra'ayoyinku da kan wasu labarai ko shirye-shirye da kuke neman sanar da mu akan namba waya kamar haka: 08096399266. Bar mu je mu karɓi wannan saƙon, bisani labarai zai dora.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Tso Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
To barkanmu da dawowa. Anan kuma ƙungiyar gwamnonin Najeriya NGF ta ce za ta isa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don bayar da dabarun kawar da matsin rayuwa da yunwa a ƙasar baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar gwamnoni na Najeriya kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ne ya bayyana haka a taron da suka gudanar. Da yake jawabi, Abdulrahman ya ce sun shirya tsare-tsare masu kyau matuƙa don magance matsalar da ake fuskanta yanzu haka. Sannan ya ce babban abin da ya damu ƙasar a halin yanzu shine yunwa, kuma za a kai wa shugaban ƙasa sabbin dabaru da wasu tsare-tsare da zai kai ƙasar tudun mun tsira. Ƙasa Najeriya dai na ci gaba da shiga matsin tsadar rayuwa wato yunwa, inda ake caccakar shugabancin ƙasar da kuma 'yan kasuwar. Sai dai zanga-zanga da aka yi a jihar Plateau da Kano kuma Ondo ta sanya ƙasar cikin wani hali da fargaba. Ƙungiyar addinin Musulunci mai suna Nasiru Islam ta gargaɗi gwamnatin tarayya da ta jihohi da su kawo Sauƙin rayuwar yunwa a Najeriya. Ƙungiyar Nasrul Islam ce ta bayyana haka ga manema labarai a jiya Juma'a ta bakin shugabanta na ƙasa, Sarkin Musulmi na Sokoto. Ƙungiyar ta ce dole a kawo wa 'yan ƙasa mafita. Ta ci gaba da cewa 'yan Najeriya suna buƙatar tallafin gwamnatin tarayyar Najeriya. Cikin kalaman da gwamnatin da ƙungiyar ta yi, ta ce in ana so a ƙasar ta samu kasancewa cikin lafiya, dole sai an magance yunwa. Sannan ƙungiyar ta ce gwamnoni sai sun shiga matsalar kuma sun dage don dawowa da talaka sauƙi. Ko a jiya Laraba sai da gwamnatin tarayya ta gargaɗi game da mutanen da ke ɓoye abinci a ma'ajiya. Sannan gwamnatin jihar Kano ta fara kaman masu ajiyar. Shugaban Majalisar Wakilai ta ƙasa Najeriya ya wanke Gbajabiamila daga zargin kuɗaɗe naira biliyan 3. Tajudeen Abbas ne ya bayyana haka ga manema labarai bayan kammala zaman majalisar a jiya Alhamis. Abbas ya ce wasu masu ruɗu suna bayyana cewa Femi Gbajabiamila na da alaƙa da badakalar kuɗi har kimanin biliyan 3 da ake zargin Betta Edu ta wawure. Da yake jawabi, shugaban majalisa ya ce akwai waɗanda ke son kawo gargitsi a ƙasar da suke son ɓatawa Femi suna. Sannan ya ce Femi Gbajabiamila, wanda ya riƙe muƙamin majalisa, ya yi aiki tuƙuru, sannan abokan aikinsa sun shaide shi akan hakan. Jami'an hukumar daƙile cin hanci da rashawa EFCC sun gayyaci Betta Edu, wadda ta riƙe muƙamin minista a gwamnatin da ta shuɗe. Sai dai wasu daga cikin mutane na ganin akwai hannun Femi Gbajabiamila a cikin waɗanda ya kamata a zarga. Da ƙarshe dai ya nemi jami'an tsaro da su kama dukkan wanda yake alakanta Femi da badakalar kuɗin. Masu kallo, duka duka a nan labaran ya zo ƙarshe. Madadin wanda ya tace labaran kuma ya sadar na ku, Abubakar Murtala Ibrahim. A yau aka ɗaura yar uwa aure Masa'uda Abdullahi a unguwar Gadon Kaya a masallacin Isiyaka Rabi'u da ke unguwar. Muna fatan Allah ya bata zaman lafiya. A madadin abokan aiki nake cewa mu kasance lafiya.